Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Da fatan an wayi gari lafiya jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za ku cewa gwamnatin Jamus ta sanar da ƙarin gudunmuwar euro miliyan 24 ga wasu ƙasashe na yankin Sahel. Yayin da shekaru 2 bayan juyin mulki a Burkina Faso, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta FIDH ta koka kan wasu daga cikin lamura da suka shafi kare hakkokin bil'adama. A daidai wannan lokaci kuma rahotanni da ke shigo wani, Isra'ila ta sake kai wasu hare-hare a yankin Lebanon. To sai a gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da wannan labari na tallafi daga gwamnatin Jamus wadda ta sanar da ƙarin gudunmuwar euro miliyan 24 ga Najeriya da sauran ƙasashen yankin Sahel da na yankin tafkin Chadi da ibtila'in ambaliyar ruwa ta shafa. Wannan na kumshe ne a wata sanarwa da ta fito daga ofishin jakadancin Jamus da ke Abuja. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce Jamus tana bayan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka a duk wani lokaci na jarabta. Duba da yadda taimakawa waɗanda ke cikin yanayi na buƙata na daga cikin manufofinta na hulɗa da ƙasashen waje. Jamus ta ce duba da cewa wannan ambaliyar ta cimma matsalolin ƙarancin nau'ukan abinci masu gina jiki da ake fuskanta a waɗannan yankuna. Yaƙi da waɗannan matsaloli na daga cikin abubuwan da za a baiwa fifiko da wannan gudunmawa. Gudunmawar baya-bayan nan ta kai jimillar kuɗaɗen tallafin jinkai da Jamus ta ba da a yankunan Sahel da tafkin Chadi zuwa euro miliyan 100. Ambaliya a yankunan Sahel da tafkin Chadi, ciki har da Najeriya, sun haddasa gagarumar matsalar jinkai a cikin makonnin da suka wuce. Baya ga gudunmawar jinkai, Jamus ta sha baiwa yankin tafkin Chadi gudunmawa a shirye-shirye daban-daban da suka shafi haɗin kai da ci gaba, waɗanda darajar su ta kai biliyoyin euro.
A gaida Michael Kuduson. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin da ya shafi kafafen yaɗa labarai, Bayo Onanuga, yana mai bayyana cewa shugaba Tinubu, shugaban Najeriya kenan, ya cira jiya Laraba daga Abuja zuwa Birtaniya inda zai fara hutun makonni 2. A cewar mai ba shawara, shugaba Tinubu zai amfani da makonnin domin yin bitar wasu daga cikin manyan ayyuka da kuma tunani kan sauye-sauye da ya dace a aiwatar don ci gaban Najeriya. Sai dai a ɗaya gefen, tafiyar tasa na zuwa daidai lokacin da darajar kuɗin ƙasar, wato naira, a jiya Laraba ya faɗi a kasuwannin ƙasar inda aka sayar da ita akan naira 1669 zuwa dala ɗaya. Bayanai daga dandalin kula da kasuwar canjin kuɗaɗen waje a Najeriya, a haka kuɗin ƙasar na ci gaba da faɗuwa inda aka tafka asara ta kusan naira 127.21, kusan kashi 8.24 kenan cikin 100. A Najeriya dai har yanzu ana ci gaba da aikin ceto domin gano ɗimbin mutane da suka bata a wani hatsarin kwale-kwale ɗauke da mutane sama da 300 wanda ya kife akan kogin Kwara, inda wasu bayanai ke cewa adadin waɗanda suka mutu a hadarin zai iya kai 150. Lamarin ya faru ne a garin Gabjibo kenan da ke yankin Mokwa a jihar, lokacin da matafiyan waɗanda mafi yawansu suna hanyar dawowa ne daga wajen taron Maulidi. Sani Musa ɗaya ne daga cikin mutanen da suka rasa 'yan uwansu a lamarin, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ismail Karatu.
Mutane ne suka fito daga jihar Kwara za su shigo jihar Neja, don ruwa ne ke tsakaninmu da su haka. Amma akwai ainihin 'yan jihar mu ta Neja, garin Gwajibo, da suka je can yin wani harka, sai suka biyo jirgin Moladin sai suka shigo. Akalla dai kimanin mutanen da suka shigo jirgin za su kai adadin mutum 300 a cikin shi.
Ba ƙaramin jirgi ba ne ba dai kenan.
Ba ƙarami ba ne, babba ne sosai gaskiya, domin a wannan ruwan namu su biyu ne irin su wanda suke da wannan girma. Don inda ma abin ya faru jihar Niger ya faru, ruwan Gwajibo. Ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 abin ya faru, sai jirgin nauyi ya mishi yawa, ruwa na shigo shi, babu inda ruwa ke fita.
Sani Musa kenan, ɗaya daga cikin mutanen da suka rasa 'yan uwansu a wannan lamari. A daidai lokacin da 'yan ƙasar Nijar ke dakon sanarwa daga hukumin soji na gayyatar su a zaman taron makomar ƙasar, sai ga labarin na gayyatar 'yan ƙasashen waje gabatan haɗin kai a yunkurin shirya taron. Mamman Sale Bukar ɗan rajin kare demokradiyya ne da ƙasar ta Nijar, yana mai cewa.
Taro da ake so a aiwatar na Nijar na wani girka wani yadda za a samu a kama wani babban reshe na zama wani kwanciyar hankali da wani miye da so na ƙasar Nijar. Wanda wani shirme ne ake. Zance ne ake kawai, zance na banza za mu ce, zance ne da banza, ba zancen ƙwarai ba ne ba. Eh, bai yiwa ne a ce za a iya aiwatar da wani abu, saboda yau ka manta da cewar 'yan diaspora nan da suke waje muna da haƙƙi ba kaɗan ba game da ƙasar mu Nijar. Abin da yasa na faɗa haka, shi da kanshi zababben shugaban ƙasar Excellence Muhammadu Bazoum yana nan a tsare da shi da iyalan shi.
Akwai hallo manya-manyan 'yan siyasa da suka yi aka garbame su, aka zo aka tsare su ba kan ka'ida ba, wani ma wanda aka tsare shi bai ma san saboda me ake tsare da shi ba. Bayan Allah nan suna can a tsare, ake so hallo a zo a yi a aiwatar da wani abu a ce na ci gaban ƙasarmu ne Nijar. A wannan duk ba abu ne mai yiwuwa ba. A dawo kan gaskiya, ita dai gaskiya guda ce. Kwanciyar hankalin mu ƙasar Nijar, wannan bawan Allah da ake riƙe da shi da iyalan shi da zaba da 'yan siyasa da suke nan a tsare ba kan ka'ida ba, a saki wannan bayan Allah shine kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar.
Shekaru 2 bayan juyin mulki a Burkina Faso, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa FIDH kenan ta koka matuƙa ganin halin da jama'a ke rayuwa a wannan ƙasa. Halin kare hakkin bil'adama a Burkina Faso yana da matuƙar damuwa, in ji Drissa Traore, sakataren janar na ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da kama 'yan adawa ba bisa ƙa'ida ba da tilastawa fararen hula shiga aikin soji da nufin kare wannan ƙasa. Al'ummar ƙasar Ghana na shirin gudanar da zanga-zanga ta kwanaki 3 a cikin wannan mako domin neman gwamnati ta ɗauki mataki da ya dace kan haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba, tare da sakin wasu 'yan fafutuka 54 da ake tsare da su bisa dalilan cewa sun gudanar da zanga-zanga na nuna adawa da waɗannan miyagun ɗabi'u. Labaran na zuwa muku kai tsaye ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Wasu alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna yadda rayuka aƙalla 620 ke salwanta kowace rana a nahiyar Afirka sakamakon haɗuran mota, matsalar da ke da nasaba da rashin kyawun hanyoyi baya ga rashin bin dokokin hanya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Duk da yadda nahiyar ta Afirka ke da ƙarancin cunkoson ababen hawa idan an kwatanta da sauran sassan duniya, hukumar lafiya ta WHO ta ce a nahiyar haɗura suka fi laƙume rayuka fiye da ko'ina, saɓanin sauran yankunan duniya da matsaloli masu alaƙa da gudun wuce kima ko tuƙi cikin maye ko rashin sanya ɗamarar tuƙi ko hular kariya ke zama sillar haɗura ko kuma asarar rayuka akan tituna. WHO ta ce rashin kyawun hanyoyi shi ke matsayin dalilan haɗuran mota tare da sababa asarar rayuka a Afirka. A cewar alkaliman ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya, baya ga rashin kyawun hanyoyi, matsaloli masu alaƙa da rashin wadatattun kayayyakin kai ɗaukin gaggawa, ciki har da motocin asibiti, na matsayin dalilan da ke ta'azzara asarar rayukan. Gazawar kayayyakin more rayuwa, lalacewa ko kuma tsufan motocin da ke sintiri a kan tituna da rashin wadatattun matakan kariya na matsayin ƙarin dalilan da ke haddasa yawaitar haɗuran mota a nahiyar ta Afirka, in ji WHO.
A gaida Azima Bashir Aminu. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da zamansa na musamman akan yadda rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙara rincaɓewa biyo bayan hare-haren da Isra'ila ta faɗaɗa zuwa Lebanon da kuma jerin farmakin da Iran ta kai wa Isra'ila da makamai masu linzami. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin kare ƙasarsa, jakadan Iran ya ce hararen da suka kai wa Isra'ila martani ne kan takalar fada da keta dokokin ƙasa da ƙasa da ta riƙa yi cikin watanni 2n da suka gabata. Sai dai jakadan Isra'ilar bayyana farmakin na Iran ya yi a matsayin hari kai tsaye kan fararen hula, tsokanar da ya ce da gangan ta aikata. Labanan, wadda Isra'ilar ta karkata kanta wajen kai hare-hare da zummar murkushe mayaƙan Hezbollah, Allah wadai ta yi da matakin na Isra'ila tare da cewa tilas ta girke sojojinta akan iyaka. Iraki cewa ta yi ya zama dole kwamitin tsaro ya tilasta yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da Lebanon, kuma gaza ɗaukar matakin zai baiwa Isra'ila damar cin karanta ne ba babbaka wajen ci gaba da keta dokokin ƙasa da ƙasa. Daga cikin jawabinsa, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce tilas a guji barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Lebanon tare da kokawa kan yadda rayukan ɗimbin fararen hula ke salwanta. China kuwa, wadda ta yi gargaɗin cewa ƙazamin yaƙi na gab da barkewa a Gabas ta Tsakiya, kira ta yi ga masu rikicin, musamman ma Isra'ila, da ta kauce wa ɗaukar matakan da za su haddasa sake rincaɓewar munin yanayin da aka shiga.
A gaida Nura Ado Suleiman. A daidai lokacin kuma rahotanni da ke shigowa na bayyana cewa harin da Isra'ila ta kai kan cibiyar bayar da agajin Hezbollah da ke tsakiyar birnin Beirut ya yi sanadin mutuwar mutane shida a cikin daren jiya Laraba zuwa wayewar garin yau Alhamis, bayan da aka shafe kwana guda ana gwabza fada a faɗan ƙasa kenan a kudancin Lebanon, inda sojojin Isra'ila takwas suka mutu. Wata kotu a Singapore a jiya Alhamis, a yau kenan, A gafarcin ta yanke hukuncin ɗaurin watanni 12 ga tsohon ministan sufurin jiragen sama bayan samun sada laifin cin hanci da rashawa, haɗu da wasu tarin laifuka guda biyar. Duk da ƙoƙarin masu kare shi da suka nemi ganin kotu ta ɗaure shi tsawon watanni 6 zuwa 7, amma alƙalin ya yanke hukuncin ɗaurin watanni 12 kamar yadda jaridar Straits Times ta rawaito. Tsohon ministan mai shekaru 62, wanda ya shahara a fannin shirya gasar tseren motoci na zamani da aka sani da Formula 1 zuwa ƙasar wadda ke kudu maso gabacin Asiya, ya yi murabus a watan Janairu bayan fuskantar wannan tuhuma. Ƙarfe 7 da mintuna 10.